Da yake muna 5 ga watan Safar ko, to yau ta yi daidai da shahadar Sayyida Zainab, Ruqayya afwa, 'yar Imam Husaini, aminci Allah ya tabbata a gare su. Yau ne daidai da ranar abin da ya shafi a shahadarta. Ka gani ko Ruqayya, wanda ina ga kusan ita ce, ba za mu ce ita ce ƴar ƙarama ba, tunda ita Abdullahi Razi yake bi, babansu ɗaya da shi, to ita yake bi. Ita lokacin da aka yi waƙiya Ashura, wata ruwaya ta kawo tana da shekara 4, wata ruwaya ta kawo tana da shekara 3, amma da ita ce a mafi ƙanƙanta, ita Sheikh Abdullahi Razi yake bi. To a irin wannan rana ne ta 5 ga watan shi Safar ta yi shahada. Wasu sukan kawo 13 ga watan Rabiul Awwal, amma wannan yan wakila wakala ɗin nan ne da ake ta kakawa, an lura. To amma dai 5 ga wannan shine abin da ya inganta daga a hannun iyalan Annabi ake magana akai. To saboda haka za mu tuna da al'amarin ita Sayyida Ruqayya yar Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata a gare su ko. To shine an haife ta shekara ta 57 bayan hijira. Shekara ta nawa aka yi waƙiya Ashura? 61 ko? To in ka lissafa shekara 57, 61, shekara ta nawa kenan? Shekara 4. Yawwa, ka gani ko? To shine ya kawo wata ruwaya ce a wata ruwaya kuma an ce ta 58. Kaga ita za ta ba da shekara ta 3 kenan aka yi waƙiyan Ashura. Kaga Imam Baqir ya girme ta da abin da ya shafi shekara 2 kenan, tunda shi shekararsa 5, shi kuma aka yi waƙiyan Ashura Imam Muhammad Baqir salamullahi alaihi dan Imam Zainul Abidin. Ka gani ko? To amma za ga ana yawan kawo su, shi kansa Imam Zainul ana kashi a matsayin dan ƙaramin yaro ne. To amma har yana da ɗa Imamu Baqir a wannan lokacin, an lura. To kaga ba batun canjin tarihi ne kawo. A Madina aka haife ta Munawwara. Ta yi shahada 5 ga watan Safar kamar yadda muke ambatawa yanzu. Yace a wata ruwayan kuma sun kawo cewa ta yi shahada a 13 ga watan abin nan Safar ɗin. Amma mafi ƙarfi ita ce ta 5 ga watan Safar shekara ta 61 bayan hijira. A ita ne dama aka yi waƙiyan ya yake da suna Karbala. Sai da Ruqayya, amincin Allah ya tabbata a gare ta, yake cewa yar Imamu Husaini ce. Mamanta ana kiranta da Ummu Ishaqa bin Talha, ana kiranta Ummu Ishaqa mahaifiyarta. Kuma kanat Ruqayya diflatun mali'atun bil hubbi wal atifa. Ita Ruqayya ƙaramar yarinya ce, amma Allah ya cika ta da so ga babanta. Sannan ita ma kanta Allah ya cika ta da masoya. Wayayya ce, irin yaran nan suka ga ta ƙarama, amma wayayya ce, kowa yana so ya magana da ita saboda fasaharta, saboda fasaha da take ita. Ka gani ko? To shine yake cewa wal atifa, da kuma atifa. Atifa shine abin da ya shafi kamar wannan din dai da muka kawo, wani abu wanda in tai zaka ji kana son me wannan abun, da kuma umarnin ta yi abu a ƙashin kanta, ko da wannan abun bata isa ta yi shi ba. Duk za mu tada irin wa'annan a gaban mun abin nan. Wa shir'ilatun min zaka, da kuma ci gaban wayewa. Kullum in yau kayi magana da ita, gobe in ka zo kana ƙara sai kaga ai ta fujiya. An lura? To shine yake cewa wa kanat ala qadari, ta kasance ala qadarin, tana kan wani babban matsayi a alim mai girma min thaqafati diniya. Shekara ta 4, amma wayewa a addini tana kan babban mataki a wayewa a addini. Kanat Ruqayya mahbubatun min aljami', sai da Ruqayya ta kasance a bar so ce wajen kowa, kowa yana santa. Ka gani ko? A abin nan lima kanat tatamatta bihi min rifi'atin, saboda abin da ta kasance tana rayuwa da shi na rifi'a, ɗaukaka, rifi'atul akhlaq, ɗaukakar akhlaq matsayinta. Ragamu hadasatun sinniya, duk da ƙanƙancin shekarun nan nata, amma tana da abin da ya shafi ɗaukaka a wajen ɗabi'u. Wa kanat ta'shuqu qira'atul qur'anil karim, tana da shauƙin karatun Qur'ani. A shekara 4 mai yawan karatun Qur'ani ce. Ku duba ku gani jama'a, shekarar da 4, baiwar Allah maɗaukakin sarki, masu bluetooth. Ka gani ko?
In ba tura ma aka yi ba, kaga ilo ne ya damu. To ko yanzu ma mutum ya je gidan Shehu Dahiru Bauchi, masu sirrin Fatiha da Salatul Fatihi, ya san wasu suna rena ta ko? A'a, kana neman Qur'ani, ka je wajen shehi ya warware ma sirrin Fatiha da Salatul Fatihi, ka zo ka tunkari Qur'ani ka gani. Ka gani, to salatin nan yana da sirri. To ka je gidan shehi za ka gani irin yadda ake samun yan ƙananan yara, ka je suna fesa ma Qur'ani. To ga yarinya tana cinyar baba ta, yarinya ta ja aya, uwar ta ja, yar ta ƙarasa ko in ta faɗa aya farko sai yar ta ƙarasa ko. Mu kuma mun gani daga irin wasu yara da aka zo da su ai ko suke wani irin karatu da suke a Qur'ani, ayi da gaba ayi da robot, mutum ya ja da baya da baya da baya, aya ya faro aya da ya ƙasa ya yi sama, kamar Fatiha ka faro daga irin magduba alaihim waladdallin sai ka yi sama. Ya ka gani irin wannan gwaninta, kuma mutum yana ɗan ƙarami, ka gani. To wannan baiwa ce ta Allah, balanta ne kuma 'ya'yan annabi wanda wani ma na gefe in suka yi maka yanzu nan aka yi ma abu anan sai a sama izu 30 ai ma anan ba an kawo mana ba. Wata rana Imamu Hassan ne salamullahi alai, shi ma wani tela, kadiyar Imamu Hassan da wani tela khayyat ya tadda shi yana ɗinki, yana waƙoƙin batsa haka, irin waƙoƙin nan dai, kamar yanzu a ce ka tadda shi yana waƙoƙin 'yan siyasa ko waƙoƙin 'yan fim. Sai Imam Hassan ya ce masa, baba baka iya karatun Qur'ani bane? Ya ce ina son sa kuma, amma ina mun girma ba a yi ba. Ya ce to ai ya kamata a ce karatun Qur'ani ake. Imam Hassan ya kama kunnensa na dama ya yi masa abin da ya masa, sai izu 30 ta zauna. Ya kama na hagun ya yi masa abin da ya masa, izu 30 ta zauna, izu 60. Yanzu yanzu dare ɗaya Allah kan yi bature ko. To a awa ɗaya Imam Hassan ya yi alaramma, alaramma gangaren kawai, sai ga tsoho tilawa yake yana ɗinki. Saboda menene? Ya haɗu da masu abin wanda aka ban mana su da Ƙur'anin nasu ne. To ka neme shi a wajensu, har yanzu ba su daina wannan kyautar ba. Ka neme shi a wajensu, ka ci gaba da karrin ga halittun Allah. Halittun Allah nan ko da ba mutane ba ne, kai ko ƙadangaru ne suke taruwa maka a wani waje da kana suna taruwa, idan ka samo ƴan shinkafansa mai manja, ka san ƙadangare da zan shinkafa mai manja, ka rinka watsa musu koyi da iyalan gidan annabi, za ka sha mamaki. An lura? To wannan maganar Ruqayya ce, saboda tana shekara 4 nan an ce tana da shauƙin karatun Qur'ani, wani ya ce dala yana duk labaran ƴan shi'a ne. Shikenan za ka gani. An lura in ma labaran ne. To shine ke cewa tana son karatun Qur'ani ragamu annaha lam tasil ila sinnin takalif, duk da bata kai shekarun takalifi ba, amma tana son karatun Qur'ani. Wa kanat taharusu kuma ala hijabiha, kuma tana kwaɗayin hijabi, ba ta rabo da hijabi. Ka ko yanzu ai za ka ga yarinya in ta samu dan za ta samu tarbiyya, ko unguwa za ta baba ta taimata kwalliya ta dan sa mata wannan, da an fito za ta ce ina hijabi na, in ake ki ba ta ce ba za ta fito ba. Ya karama za ka ga yanzu za ka ana samun irin wannan sosai a cikin ƴaƴan uwa. Yarinya ya karama ta ce wallahi ba ta fita da gida ba, sai mama sai kin ban hijabi na, ce baki isa sawa ba ni wallahi, sai ta kama kuka, dole an ɗauko hijabin ayin bata ta sa. To haka sai Ruqayya ta kasance Imamu Husaini shekara 4 tana kwaɗayin sa hijabi ala hijabiha ma umriha alhadisa, duk da farkon rayuwa da take a ciki, ma'ana tana ƙaramin shekaru. Kanat tarbutu Ruqayya alaqatin khassa ma ammiha Al-Abbas bin Ali alayhi salam. Sai da Ruqayya kuma ta kasance tana da ta sami ribaɗin wata alaƙa tsakanin ita da Abul Fadl Abbas. Ta kasance tana da alaƙa, akwai alaƙa tsakanin ita da shi. Allazi kana hasabu ba'd ruwayati yuhibbuha akthar min auladi, wanda ya kasance yana santa sama da yanda yake son ƴaƴansa, kamar yanda sai dai Abi Talib yau Imam manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko. To haka nan Abul Fadl Abbas ya kasance yana son Ruqayya sama da yanda yake son ƴaƴansa. Kuma wa inda ma kanat tatlubu minhu shay, ta inda duk lokacin da ta zo tana son abu a wajensa, lam yahda'u, bai samun nutsuwa lahu, lam yahda'u lahu balin, zuciyarsa ba ta kwantawa hatta yuhaqqiqa laha ragabatuha, har sai ya tabbatar da ya cika mata wannan burin nata. Sannan tana wani ya karama fa, in to tana son abu a wajensa, to duk halin da zai shiga ya samu mata wannan abun sai ya samu ya kawo mata. Ruqayya alayhi salam kanat abin nan fi rakabu qafilati Imam al-Husayn, ta kasance a cikin Karauka na tafiyar Imamu Hussein alaihi salam, allatin tahabiha at-taf, wadda suka tsaya a tsafu. Tsafu shine abin da ya shafi ayil matsafu kai bi Karbala, wanda zango ya ajiye su abin da ya shafi Karbala, mururan ala Makka, bayan sun baro garin Makka. Yace a sana'ir rihla, a tsakiyar tafiya, lam yadda kiril Abbas bin Al alayhi salam juhudan bis su'ali an Ruqayya. Abul Fadl Abbas bai tanadi, bai iya jure, bai tanadi wani abu da zai iya tanada wa kansa ya haƙura ba Ruqayya ta tambaye shi abu. Ka gane ko? Wal idmin ina ne da nutsuwa an haliha akan halinta, tawhiyan minhu lirahatiha, saboda buri da san ya ganta cikin raha da fara'a. Saboda haka ya zama tana cewa Abul Fadl Abbas da ake a nan filin na Karbala, to bai matsa kusa da ita saboda kar ta ce kaza, kuma an zo gudun da wannan kaza ba zai samu ba. An lura? To lamma ahata jindi Yazid bin Muawiya lanatullahi alaihi ma bi khiyam al-Imam al-Husayn, lokacin da rundunar Yazid dan Muawiya suka kewaye khiyam na Imam Husaini. Khiyam shine gun da aka yi zango aka sa wannan rumfuna, sun zo sun kewaye. Fi Thani min Muharram, a wata ranar 2 ga watan Muharram, fi Karbala, a Karbala. Yace Sara jaliyar li Ruqayya alaiha salatu wa salam, ya ce an tagayyarati jaliyati sitran ala hayatihim min waqati talab al-Imam Hussein alaihi salam min ukhtihi Zainab. Sai da Ruqayya, amincin Allah ya tabbata a gare ta, ta kasance lokacin da aka zo 2 ga watan Muharram ɗin nan, to lokacin da rundunar Yazid ta kewaye wajen, sai Imam Hussein ya ce da sai da Zainab an tuwazirahu, ta zama waziriyarsa Imam Hussein, ka gane, fi ta'awidi Ruqayya ala naumi duna abiha, wajen abin nan rarrashin Sayyida Ruqayya wajen bacci, tunda yanzu tunda 2 ga watan nan yayi, tsakanin samun zama tsakanin shi da ita kenan. Yanda Abul Abbas yake kula da ita, haka shi kuma Imam Husaini ba ta bacci sai akan kirjinsa. Tana shekara 3 nan, kaga ai dole ma ta yi karatu. Ba ta bacci sai akan kirjinta, sai ta akan kirjinsa sai ta yi bacci sannan ya dora ta akan shimfiɗa. To wannan 2 ga watan Muharram tun nan rabanta da haka ce. To sai da Zainab ta zama waziriyarsa wajen a yi mata wayannan abubuwa. Lamma qallal ma'u fi ma'askar Imam Hussein, lokacin da ruwa ya karanta a cikin ma'askar na Imam Hussein, shine runduna kenan abin nan, fi sabi'i min Muharram, a ranar 7 ga watan Muharram, fi Karbala, a Karbala. Yace wazdada atashil atfal, kishirwar yara ta yawaita. Yace ta kasamar Ruqayya alma alqalil alladhi kana bi hawzatiha ma'a baqiyatil atfal. Ruqayya sai ta ɗauki ruwan da yake cikin hauza, hauzar ta shine abin ka san ko yara a makaranta ai yanzu ba suna zuwa da ɗan gora na ruwa ba? Yau wato tana da ruwa, sai ya zamo ba ta sha, take rabawa ƙananan yara. Walamma nafadhal ma ta'allaqat nazaratuha a nazarat al-atfali a mali'a bil amali. Lokacin da ruwan wajen ta ya ƙare, sai ya zamo duk yara sun saba kuma ita ce take sha da su, sai ya zamo suna da burin su ganta. Ka gani, burin su sai koma kan Ruqayya, duk wanda yake son ruwa Ruqayya. An lura, allati imtala'at huznan, wadda yanzu wannan abin ya ja mata ta shiga cikin fishi, li ajziha an igasatihim bil ma, saboda gajiyawa da ta yi wajen baiwa yara ruwa. Salamun alaiha. Kaifa wahiya kanat talhabu adashin, ya za a yi ta bai yara ruwa, ita ma tana cikin magagi na kishirwa. Wa shaftaha tashqaqat minal abin nan, tashaqqaqat minal jafafi, ai ya zama leɓanta ya tsatsage saboda bushewa ita kanta. Dama wanda ya rage mata ita ba sha take ba, yaran take bai saboda tausayi na gado.
To shi yake cewa fi yawmi Ashura lamma qatarabal qital, a ranar 10 ga wata kuma lokacin da yaƙi ya kusanto, ma'ana za a fara fafatawa. To shine ke cewa min nihayatihi, ya ce a adar Ruqayya. To a wannan lokacin ne da yaƙi ya zo ƙarshe, sai ita Ruqayya, ma'ana duk baradan da suke ba da kariya ga Imam Hussein sun ƙare, har ya zama tana cewa daga shi sai Abul Fadl Abbas yanzu a fili, tunda shi ne mai riƙe da tuta. To a wannan lokacin ne ita Ruqayya ta iya ganin Abul Fadl Abbas, kuma ta san cewa shi ne mai share mata hawaye. To a nan ne ya ce abin nan a adat Ruqayya alaiha salamu ammuhal Abbas, nan ne sai ta miƙa masa wannan qurbatul ma'i, kulata ta ruwa, abinda take raba yaran ruwa, sai ta bashi liyas tasqi lil atfal allati kanat tatadawwaru adashan. Yace ta bashi ya samo mata ruwa saboda ta bai yara. Ba fa ita ba, shekarar da fa 4, amma ta bashi ta ce ya samo ruwa wanda za ta bai yara waɗanda suke abin nan kuka saboda ƙishirwa. Tamakkanal Abbas min izahatil jindi anil ma. To a nan Abul Fadl Abbas, saboda dama an ce ba ta kawo buƙata sai ya biya mata. To a nan ne ya samu damar keta wannan rundunar ta Yazidi, sai da ya je har inda zai ebo wannan ruwa ya kawo wa ita Ruqayya, ita kuma ta je ta bawa yara. Wa wasala ila nahar al-Furat. Abul Fadl Abbas ya je bakin wannan korama ta Furat liyamla'ul qurbata ma'an, domin ya ciko wannan salka da ruwa. Wa fi dariqil audati, a hanyar da ya zo zai dawo ya kawo musu ruwa, ya ce istashhada al-Abbas bin Ali qabla an yusala al-qurbata ila Ruqayya. Abul Fadl Abbas ya shahada kafin ya kawo wannan salka ta ruwa zuwa ga Ruqayya ta je ta kai wa yara. Abin da aka yi kafin ya shahada ba sai na maimaita ba, kowa ya sani. Qabla zalika ya ce tajma'u al-atfal hawla Ruqayya bi akwa bihim. Kafin wannan lokacin kowane yaro da suka ga Sayyida Ruqayya ta bai Abul Fadl Abbas wannan sarka tata, kowa ya ɗauko kofi ya riƙe a hannunsa, suka zo suka zauna suka kewaye Sayyida Ruqayya ɗin, kowa da kofinsa a hannu, suna zazzaune suna jira a kawo musu ruwa, Ruqayya za ta sha da su ruwa. To shine sai yake cewa abin nan yantazuruna audatu aw audata Abul Fadl Abbas, suna jiran dawowar Abul Fadl Abbas ya kawo ruwa a basu, hatta tasqihim Ruqayya min qurbatil ma, Ruqayya ta sha da su ruwa daga cikin wannan gora ta ruwa allati kanu ya taqiduna qudumu ha, wanda su suke jiran ta zo musu da wannan ruwa an qurbin a kusa. Lakin ya ce amma lamma Arafat Ruqayyatu min abiha al-Imam Hussein, lokacin da Ruqayya ta sani ta ji daga babanta, ya ba ta labari bi shahadatul Abbas, cewa Abbas baya yin shahada, wa ma anahu, kuma ya ma ba ta labarin abin da ya haɗu da shi wajen ya kawo mata ruwa, domin ko lokacin da suka shahadantar da shi Imam Hussein ya je wajensa, ai shi ma wannan duk an san labari da abin da ya faru da Imam Hussein ya tar da shi din, an yi masa abin da aka yi masa, an san maganar da suka yi. Har ya nemi zai ɗauko shi ya ce a ka banni anan da Allah ya min kabari na anan, bana so in koma Ruqayya ta ganni ban cika mata alƙawari ba, ta taɓa ce min tana son abu ba face na bata, yanzu kar a kai ni wajenta ta ganni ba ruwa. Ka gani ko? To shine ya bata labari wa ma'anahu da abin da Abul Fadl Abbas ya haɗu da shi min qat'il yadaini, ta hanyar cewa duk an gutsutsure masa hannaye, a wa gairuhu da wani wannan Duk Imam Hussein ya bata labarin abin da ya faru, li hafiza alal qurba, ya ce saboda ya bawa wannan salkata ki kariya, kin ji abin da ya faru gare shi. An lura mastata hatta a kallafatuhu hayatuhu, ya ce yayi iyawansa har sai da ya zamo ya rabu da rayuwarsa a sharifa mai madaukakiya. Yace Arafat anna sanadaha wa ammaha al-Abbas. A nan ne Ruqayya ta san cewa wannan madogara tata, amminta Abbas, lan ya'ud, nan ta san cewa ba zai dawo ba. منذ ذلك اليوم لم تعد tashki Ruqayya min al-atashi abadan. Tun daga wannan rana Ruqayya bata ƙara cewa da wani mutum tana neman ruwa ba, saboda dama shi kaɗai take kaiwa buƙatunta. Kuma daga nan ta san cewa ita yanzu samun biyan buƙatarta a duniya da duk wani abu da take buƙata babu, daman shi take kaiwa, shi yasa ma ake kiransa da saƙir utasha. To tun daga wannan lokaci Ruqayya bata ƙara cewa tana buƙatar ruwa ba, kuma tana so. Gashi an ce mana hatta ta shaqqaqat shafataha, fatun bakin da gaba ɗaya sun tsatsage saboda ita ce. Kana wadawul Imamu Hussein alayhi salam li ibnatihi, ban kwanan Imamu Husaini aminci Allah ya tabbata a gare shi da yarsa ya kasance, ya ce Alhabiba, masoyiyarsa Ruqayya, ya ce mu'athiran, ban kwanan Imamu Hussein da Ruqayya ya ce abu ne mai motsa zuciya, wa baligul huzni, kuma ya kai matuƙa wajen jefa baƙin ciki a cikin zukatan muminai. Haisu istashhada alayhi salam, lokacin da Imam Hussein aminci Allah ya tabbata a gare shi yayi shahada, litatahuli Ruqayya ila ihda aitam, saboda juyawar Ruqayya yanzu ita ma ta samu kanta cikin ɗaya daga cikin marayun da aka kashe iyayensu yau Ashura ma Imam Hussein alayhi salam, wa ragamu ma halla biha, saboda abin da ya samu a gare ta min masa'ib na wannan masibobi. Yace jallala fa innaha kanat tuwasi min hauliha min al-atfal, amma ta kasance tana iya rarrashin wanda suke kewaye da ita na daga yara. Batun ruwa dai babu, amma tana ba su iya ba su haƙuri akan abin da ya shafi matsalar ƙishirwa da suke a ciki. Wal ummahat, ba ma iya yara take bai haƙuri ba, har da manyan mata iyayensu. Shine ya ce la siyama walidatu, a ce musamman ma mahaifiyarta, allati fuji'at bi dhabihi radi'iha Abdullahi bin Hussein alayhi salam. Ce musamman mahaifiyarta wadda aka yi mata fuji'a ta yanka mata da Abdullahi Radi, ta samu kanta a cikin wani yanayi na kaman suma da rashin lafiya. Ka kwatanta duk wani nau'in abu na tashin hankali da wannan baiwa Allah za ta iya samun kanta a ciki. To amma ita Ruqayya ita take zuwa tana rarrashin ta, har takan iya goge mata hawaye daga idanta. To shine ce ba'da zalika al-yawmin lam tatlib Ruqayya min ahadin al-ma abadan. Tun daga nan Ruqayya bata ƙara neman ruwa a wajen wani mutum ba har abada, har zuwa ranar da ta yi shahada. Ruqayya bata ƙara tambayar wani ruwa ba. Me yasa? Yace wa ammatuha Zainab kanat tahtaju ila juhudin kabirin li iqna'iha. Sai ammatta Sayyida Zainab ta kasance tana buƙatuwan babban ƙoƙari wajen iqna'uha, gamsar da ita a bitanawuli shirbati ma. Tana iya iyawarta wajen taga ta samu mata ruwa. Tashin hankalin da ta ga Sayyida Zainab tana ciki na ta samo wa Ruqayya ruwa dan Ruqayya ta biya buƙatunta da ruwan da za a bata na ganin ta sha da yara, ko da ma ita bata sha ba. Sai da Zainab ita kuma hankalinta ya tashi. Ita kuma sai da Ruqayya, saboda kada ta ƙara wa Sayyida Zainab damuwa, ta daina tambayar a bata ruwa. Kama anna tilkal bin albashusha, kamar yadda ka sani ita wannan yarinya albashusha, mai yawan fara'a, mai yawan fara'a, mai farin jini cikin jama'a, yace ta zamo lam tatabassam ba da yawma Ashura abadan.
Ba ƙara gani ko murmushi ta ƙara yi ba. Mai fara'a ce, mai yawan dariya sai da Ruqayya tana ƙarama, amma tun daga ranar Ashura ba ƙara ganin ko murmushi ta yi ba har zuwa ranar 5 ɗin nan ga watan Safar radda ta shahada. Wa quttidat ma'a baqiyatil usara, kuma sannan ta kasance cikin waɗanda aka kulle su tare da sauran duk wannan ƙarancin shekarun nata, tana daga cikin wanda aka kulle su tare da sauran ribatattun yaƙi ilal Kufa, zuwa Kufa, haisu kanat hazinatun mutafakkira, ga ta cikin baƙin ciki, ga ta mai yawan tunani, wa mustarji'atun, mai yawan faɗin inna lillahi wa inna ilaihi. Disin da ta motsa ta za ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mutum ya auna ya gani da yanayin ƙaramin yaron da masifa da a ce duk juyi sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma da yake waɗannan mutane ba su da imani, haka suka tafi da su a zuwa abin da ya shafi cikin Kufa. Gani ko? To shine sai yake cewa kana tastaiqizu a lailan tabki bi hudu'in mura'atin li shu'uri ummaha. Sai da Ruqayya lokacin da aka kai su inda aka libe su, duk dare inda suke a tsare ɗin nan, takan tashi ne da daddare ta kuka, saboda kar ta kuka da rana mahaifiyarta da Sayyida Zainab su samu damuwa, kukanta ya ƙara musu baƙin ciki. Sai dare yayi take tashi ta zauna ta kuka. Ka gani ko? To shine yake cewa haka za istamarra hal, haka al'amari ya miƙe biha da ita ila an wasalar qafilatul usara, har aka kai da wannan kafila, ma'ana zuga ta su wa'annan ribatatu, ila Dimashq, zuwa Dimashq, garin da shi Yazid yake. Lokacin da aka zo da su cikin Kufa, da aka zo cikin garin Kufa, mutanen Kufa zai ga iyalan gidan Annabi cikin yanayin wannan kishirwa da yunwa, sun dinga guje-guje suna haɗo abinci, suka tattaro abinci, aka yi ko aka taro abinci, aka zo ana raba musu. Amma da aka zo ana raba musu abincin nan, sai da Zainab bayan an gama rarraba ta bi ta karɓe hannun kowane yaro. Jama'a mu tsaya mu kalli wannan abin, ga su ƙananan yara, ga kishirwa, ga yunwa. Maimakon da aka abincin su yi wawa tunda suna cikin buƙata, ashe wai har suna jiran jagorancin sai da Zainab, sai ta ba su izini za su ci. Aka zo aka raba musu abincin nan, sai da Zainab ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta karɓe abincin, ta ce da mutanen Kufa, ku karɓi abinku, mu iyalan gidan Annabi ne, ba ma cin sadaka, mu ƴaƴan manzon Allah ne, ba ma cin sadaka, inji sai da Zainab, abincin Allah ya tabbata a gare shi. Suka haƙura saboda bin jagoranci. Wannan aya ne mukan ma wajen musu haɗa ƙananan yara, sai da ruƙa ƙarama ce, amma raba musu abu da sunan sadaka a taimaki ƴaƴan Annabi, sai da Zainab ta karɓe, ta ce kar kowa ya ci. Ta yi musu bayani ko mu ƴaƴan Annabi ne, ba ma cin sadaka. To a wannan lokacin ne wata mata tana kan rufi na gidanta tana kallon su. Da aka zo santa da sai take cewa da Allah a tsayar da su ta yi wa wannan matar tambaya. Sai aka tsaya musu da ta ce mata, baiwa Allah, ke wace ce kika hana yara su ci abinci ga halin da kuke a ciki? Ta ce mata, ni mu lokacin bayan an gama wannan da su karɓe abin sadakar da aka tara, ta ce musu yaran mun ba za mu ci ba, mu Ahlul Bait ne, ba ma cin sadaka. Sai ta ce abin da nan gaya muku, ku rufe idanunku, ku daina ganin ƴaƴan matan gidan Annabi tsirara, ku rufe idanunku, ku daina kallon ƴaƴan Annabi tsirara. Kawai wannan umarnin sai da Zainab ta ba wa mutanen Kufa, kuma maza da mata, ta ce kowa ya rufe idansa, ya daina ganin wa Annabi ƴaƴansa tsirara babu sutura a jikinsu. Aka kaɗa su aka ci gaba da tafiya. To wannan magana da ta faɗa ita ce ta yi wannan matar ita kuma tasiri. Sai ta ce tana buƙata a batta da Allah su tattauna da sai da Zainab. Shine take tambayar ta ita wace, ta yi mata bayani dalla dalla. Ta ce ina son in kawo muku kyauta ta kayan sawa. Sannan sai da Zainab ta ce in kyauta ce muna karɓa. Ta shiga gida ta ebo suturu kakkab ƴaƴan gidan manzon Allah, sai da ta ga ta bai kowa suturar da zai sa a jikinsa gaba ɗaya, sai da ta ba suturar da aka lulluɓe musu jikinsu wannan matar. Sannan aka ci gaba da tafiya da su zuwa wannan abin da ya shafi Dimashq ɗin. To nan kuwa an zo wannan Dimashq ɗin ne a haisu sajanu hunaka bil qurbi min qasr Yazid la'natullah alaihi bin Muawiya.
Lokacin da aka zube su a wani kurkuku kusa da fada Yazidu la'anatullahi alaihi. To lokacin da aka zube su kurkuku ne kusa da fadarsa, amma kango ne da ita sai da Ruqayya daga cikin Ahlul ita ake kira da shahidar kango. Kurkuku ne amma ba wai kurkuku ne na kowa, kango ne inda yake zube wanda yake so ya wulaƙanta. Kango ne ba komai a cikinsa, kawai sai dai kwarika, nan ne aka zube su. To a wannan kurkukun ne ita sai da Ruqayya din ta kasance tun da aka je ba ta yin bacci. In ko an sun kwankwanta, in dare za ta tashi ta kuka, ta kuka. To shine wannan abin wai ya zami Yazid dan Muawiya la'anatullahi alaihi fi lailatin muslima, a cikin dare mai duhu, lokacin da aka yi ga tsananin sanyi ga duhu, fi sijinihim Damashq, fi Damashq, a kurkukun da aka saka sa a nan Damashq din. A gani ko wa ba'ada an istaqallat Ruqayya, lokacin da sai da Ruqayya amince Allah ya tabbata a gare ta ta damfara alal ardi da ƙasa fi sijin, a cikin wannan kurkuku. Yana yake cewa asilba ƙasa an tsata haka ba komai. Ka gani ko ya ce tahawalan nau, sai ta yi tunanin ya za a yi ta yi bacci, sannan ta rinka dabarun ya za a yi ta iya yin bacci. Yana ce ba'dal masadir turwa, wani ɓangaren na masdari na tarihi sun rawaito cewa Yazid ibn Muawiya la'anatullahi alaihi ya ce abin nan umira an yurmalaha qabala naumi bi ra'si abiha alaihi salam. Kafin ta yi bacci sai Yazid ya ce a kawo mata kan babanta. Lokacin da take da yake dare za ta tashi tana kuka, sai yake tambaya ita wannan yarinya me yasa ta damu mutane ne? Daman kango aka zuba su inda hankalin kowa bai zo ba, ka a san ma suna nan. To kukan ita sai da Ruqayya shine ya tayar da hankalin Yazid. In mutane sai gane za su tambayi me yasa waye aka zuba anan, kuma za a yi bayani, kuma zai iya fuskantar tawaye, a ɗarɗare yake. To shine sai aka ce ai ita yar Husaini ce, kuma ta saba da shi, ba ta bacci kullum sai akan ƙirjin a Husaini. Shine yanzu in ba ya kusa ba mai iya sa ta da bacci, daman shine ya sanya aiki mata ta bacci. Sai ya ce wai aje yasa aka sami irin kaman kwano aka saka kan Imam Hussein a ciki. Wani kaulin kuma an ce ta aje a jefa mata abinta. A gani ko wani kaulin an ce a kwano aka kawo shi kaman abinci ne aka ajiye a gabanta ta buɗe. To nan ne tana ganin kansa ta kama ta rungume. To baccin da take nan irin na Imam Hussein salamullahi alaihi, rana irin ya tewo 5 ga watan Safar, irin wannan rana. To nan ne da daddare sai kawo mata kan Imam Husaini, tana ganin sa sai ta kama ta riƙe a haka, ya zamo ta yi shahada. To shine sai yake cewa abin nan saboda yawan kukanta yasa aka zo aka jeho mata kan. To kana yaz'aju wa hakaza namat Ruqayya, anan sai da Ruqayya ta yi bacci, walakin tilkal marra lam tastayqiz, amma a wannan lokacin bata farka ba tun da ta yi baccin nan aka gane min naumiya daga baccinta. Walamma abin nan tafaqqada hal Imamu Ali bin Husayn, lokacin da Imamu Ali Zainal Abidin ya bibiya bai zame ta, bai ji kukanta ba, Zainal Abidin ta yakkana min wafatiha, nan ya tabbata ta yi shahada. Da ya ji bata kuka, to nan ya tabbata cewa to Ruqayya lokaci yayi. Wastarja'a bilawatin qa'ila, yayi istirja'i da kalma mai ban tausayi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To shine yake cewa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana zalika, wannan ta kasance yawmul khamis min abin nan Safar, ba'da wafatiha sa'atin sa'adat Zainab alayhi salam ibn akiha. Aje bayan wafatin ita sai da Ruqayya, sai da Zainab sai ta taimakawa ibn akiha dan uwanta, wato Imam Zainab Abidin dan Imam Husaini kenan, bi dafni Ruqayya, suka binne ita sai da Ruqayya bintul Husaini yar Imam Husaini. Yake cewa ba'dul masadir turwa, wani ɓangaren na masdarori sun rawaito cewa annaha awwala dufinatin fi gurfatis sijini, ita ce farkon wanda aka fara binnewa a cikin kurkuku, ita sai da Ruqayya, allati kanu biha wa fima a ba'da naqali qabra, wadda ta kasance a cikin kurkuku take kafin daga baya a zo a tone abin nan kabarin nata a canza mata waje, aka kai ta jikin a nan bijanibi ƙasar Yazidu, kusa da fadar Yazidu, nan aka yi mata kabari a kurkuku. A gani ko bin Muawiya la'anatullahi alaihi ma bil qurbi min al jami'il umawi, kusa da masallacin Umawiyawa, haisu maqamaha ash-sharif hatta yawmuna hadha, inda makwancin ta yake har yau ɗin nan.
Shahidun ala fi'il zalimina, saboda ya zama shaida akan mugun aikin da azzalimai suka yi. An aka zo aka duba ɗan ƙarami ne na kabari ne na ƙaramar yarinya, in aka kowa aka yi masa bayani a wajejen, to sai ya yi kuka kuma a gano abin da ya shafi mummunan aikin azzalumai da suka yi, da kuma karamatul abin nan muqarrabina, da karamci kuma na mutanen ƙwarai, ma'ana su abin nan da ya shafi Imam Hussein da kuma zuriyar gidansa, min rabbil alamina. To ya ce wa hakaza a sadaqat Zainab bintu al salam ihina ma wajjahat Yazidu fi majlisihi. To a nan ne sai da Zainab, amincin Allah ya tabbata a gare shi, wannan ya ƙara wa Sayyida Zainab ƙarfi bayan shahadar Sayyida Ruqayya ɗin nan, ta fuskanci Yazidu a wannan ɗinsa, a nan fadarsa, ka gani ko, abin nan majalisi Ruqayya bintul Husaini, ta sa aka yi majalis na tunawa da ita Ruqayya yar Imam Husaini, amincin Allah tabbata a gare shi. Ta kalle shi ta ce masa: fakid kai daka wasa a sa'ayaka wa nasib juhudaka, fa wallahi la tamhu zikrana. Ta ce da Yazidu, duk makircin da za ka shirya, ka shirya, ka ci gaba da yi mana, wasu a sa'ayaka, kai iya hikimomi da iya ɗawainiyar da za ka yi a kanmu, wa nasib juhudaka, sannan kuma ka ƙara kafa iya ƙoƙarinka. Ta ce fa wallahi la tamhu zikrana. Ta ce ina maka rantsuwa da Allah baka isa ka shafe ambatanmu ba. Yanzu yau ba gashi ba muna yi? A ina ne aka yi tunawa da Yazidu tun daga wancan lokacin zuwa yau? Babu. Ka gani ko? Wala tamita wahyana, kuma wallahi kayi kaɗan ka batar da wahayinmu, ma'ana Ƙur'ani da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah da shi, ba ku isa ku ƙarar da shi ba. Wala abin nan yurhadu anka aruha, kuma kunyatar wannan da kai na faɗa da mu iyalan gidan Annabi da aibunta, ba wanda ya isa kankare mashi. Duk gyaran mai gyara, duk kwaskwarima mai kwaskwarima, kamar yanzu ma kaga ai akwai masu kwaskwarimomi da suke ta yi akan abin da ya shafi baiwa Yazidi kariya ko, to duk kariyan mai kariya zai gama ya kare a ce masa yayi ƙarya. Wahal ra'ayuka illa fanadan, kai har wani ra'ayi gare ka ma in ba na hauka ba, in ba na ɓata ba, in ba na shirme ba, in ba na taɓuwa ba, shine fanidan ɗin nan. Ka gani? Wa ayyamuka illa adadan, ina kake da wata rane ku yanzu, me ya rage ma in ba yanzu yan kwanuka ba? Abin nan wa jam'uka illa badadan, har wata runduna gare ka, me ya rage runduna ka in ba tarwatsewa ba? Yau mai nadil munadi, ta ce na maka rantsuwa duk ranar da mai kira zai kira ya ce ala la'anatullahi ala zalimin. Wannan tambaya ce take masa, har wani ra'ayi gare ka in ba hauka ba, har wata runduna gare ka in ba mai bajewa ba, har wani kwanaki gare ka in ba masu karewa ba, yan ƙididdigaggu. Ranar da mai kira zai kira ya ce la'anatullahi ala zalimina, tsinuwar Allah ta tabbata akan azzalimai. To wa'annan su ne azzalimai na haƙiƙa, wa'anda suka zalunci kansu wajen karkashewa Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, zuriyarsa. Kuma wancan mai maganan da ya ce aljani ya zo ya tuba gaba ya musulunta, ya tafi ya daɗe bai dawo, manzon Allah ya tambaye shi kwana da yawa ba mu ganka bai, ce masa yana can ƙarshen duniya wajen dutsen Kaf, ya ziyarci danginsa, ya ga wani yana ta kuka yana cewa an Allah ma zai masa azaba, kai ya masa azaba irin wanda zai wayo masu zagin wani da wani. To yana kuka ne kar Allah ya masa azaba irin azabar da ya ga Allah ya tanada zai wa makasan 'ya'yan gidan manzon Allah, domin Iblis ya sani, ya sani yana da tasiri, yana da tarihi tun daga Adam har zuwa abin da ya shafi yau ɗinmu da muke a ciki. To wannan kenan, wannan shine jawabin Sayyida Zainab, amince Allah ya tabbata a gare ta, kuma zai zama tana shine kaman kalma na ƙarshe akan abin al'amarin da ya shafi wafatin ita Sayyida Ruqayya. Kuma a nan zan ya mana da zango wani ƙyale masa 40 ɗin lokacin mu ya ciwo da yawa da na turo ni wannan kamar da nan ce na gan shi daga baya, iqna'ul alla'im ala iqamatil ma'atim, gamsar da mai zargi zaman makoki, zaman makoki kowa ma makoki ba, zaman makokin kowa da kowa. Masu cewa ba in an kai mutum mamaci kabari ba a zuwa a zama na kwana 3 nan ko kwana 7. To ya katin daga Adamu Tun daga ranar da Ƙabila ya kashe Habila da zaman makokin da Adam ya yi salamun alai da kuma har ya zuwa ƙarshe, to shine ka kato. Saboda haka yanayin mu ya riga ya jaya, ba zai zamo an ya yake da suna mun samu an shiga ba. Yanzu za mu yada zango a nan gurin da ziyara ga zuwa ga Imam Hussein kafinta, sai mu gabatar da niyoyi da bukatunmu. Na san akwai masu bukatu da yawa, kuma sannan akwai Dr. Jibrin, jiya mahaifiyarsa ta cika kwana 40 da rasuwa, yau 41. To shi ma kaga za mu saka ta a cikin addu'a, Allah ta'ala ya mata rahama, da kuma yan uwanmu duk da muka rasa a wannan lokaci, su malama da take hidima a wannan makaranta, ga Alhaji Sai Khadimu Zakzaki, Khadimu Muhammad Mahmud Turi da sauran.
Na ga ana kusa da wani shahidin.
Na'am.
Na cikin garin Kuje.
Na'am, Kuje.
Jiya suka ba da gawar shi.
Ya Allah.
Eh, yau ake binne.
Sai yau ake binne shi ma ko? To ka gani, to daɗa har wala yau to za mu haɗa. Kaga ya dace da ranar wannan shahidi, ranar sai da Ruqayya yar Imam Hussein. To Allah ya sa su tarbe shi alfarma annabi da iyalansa. To da kuma masu bukatu duniya da lahira, nan ne gurin kawo Allah buƙata wajen su Imam Hassan da Imam Husaini, amince Allah ya tabbata a gari. To saboda haka kowa sai ya zamo ya sanya bukatocinsa da nasa da na wa'anda suka yi masa wasiki, kamar yadda ake cewa a abin nan, Allahumma anta wali ni'matina wal qadiru ala talibatina ta'ala hajatina wa hajatu man awsana bid du'a'i. Ka gani ko, kai ka san bukatunmu da bukatun waɗanda suka yi mana wasici da mi musu addu'a khairan fid dunya wal akhirah. To Allah ka biya mana, ka ji kan iyayenmu da malamanmu, kuma Allah madaukakin sarki ka ƙarfafa Zakzaki, ka ƙara mana biyayya a gare shi, ka bar mu da shi duniya da lahira. Kurakuran da muke a cikin al'amarin da ya shafi harka a tafiya wa Allah ta'ala ka yafe mana, ka kai mana abuwa, ka azurta mu da aikata aikin da zai zamo alherin ya maye gurbin sharrukan da muka yi, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To ina jin salati za mu yi na Imamu Hassan da Husaini sai ya zamo mun rufe ko. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli alal Hasani wal Husaini abdaika wa waliyayka wa ibnai rasulika wa sibitayir rahama wa sayyidi shababi ahlil janna, afdal ma sallaita ala ahadin min auladin nabiyyin wal mursalin. اللهم صل على الحسن بن سيد النبيين ووسي أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، أشهد أنك يا ابن أمير المؤمنين أمين الله وابن أميني، عشت مظلوما ومضيت شهيدا، وأشهد أنك الإمام الزكي الهادي المهدي. اللهم صل عليه وبلغ روحه وجسده عنا في هذه الساعة أفضل التحية والسلام. اللهم صل على الحسين بن علي المظلوم شهيد قتيل الكفرة وطريه الفجرة. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. أشهد موقنا أنك أمين الله وابن أميني، قتلت مظلوما ومضيت شهيدا، وأشهد أن الله تعالى الطالب بثأرك ومنجز ما وعدك من النصر والتأييد في هلاك عدوك وإظهار دعوتك، وأشهد أنك وفيت بعهد الله وجاهدت في سبيل الله وأبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة خذلتك، ولعن الله أمة ألبت عليك، وأبرأ إلى الله تعالى ممن أكذبك واستخف بحقك واستحل دمك. بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله، بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله، بأبي أنت وأمي يا أبا عبد الله. لعن الله قاتلك، ولعن الله خاذلك، ولعن الله خاذلك، ولعن الله من سمع وائيتك فلم يجبك ولم يجبك ولم ينصرك، ولعن الله من سبى نساك، ولعن الله من سبى نساءك، ولعن الله من سبى نساءك. أنا إلى الله منهم بريء وممن والاهم ومالاهم وأعانهم عليه. وأشهد أنك والأئمة من ولدك كلمة التقوى وباب الهدى والأروة الوثقى والهجة على أهل الدنيا. وأشهد أني بكم مؤمن وبمنزلتكم موقن، وأشهد أني بكم مؤمن وبمنزلتكم موقن، وأشهد أني بكم مؤمن وبمنزلتكم موقن، ولكم تابع بذات نفسي وشرائع ديني وخواتيم عملي ومنقلبي في الدنيا وآخرتي. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. To insha Allah dan mun ci a sa addu'a ko? To Allah ta'ala ya biya bukatu duniya da lahira insha Allah. Sai Allah ya kai mu gobe